Bismillahirrahmanirrahim. Mummunan zato. Babi na 16. Don yanzu Hajiya Jummai damuwarta ma ta yi yawa, don ta ce an sa mata hannu na asirin da ta yi baya ci. Tana nan dai tana fafutukar haɗa kuɗin zuwa Indiya ko China. Aisha wadda yanzu shekarunta 17 kenan, ta samu shekara 2 gidan uncle ɗinta. Ganin haka ya sanya jama'a suke ta kai kawo kan cewa Alhaji Sadiq dai yanzu mata sun daina mutuwa a gidan shi, sai dai haihuwa shiru. Don haka mutanen da a baya suke zagin shi sai kuma suka shiga kawo mishi tallar 'ya'yansu. Nuna musu yake yi ba shi da ra'ayin sake aure, don haka su yi haƙuri. Yau bayan tashinsa daga ofis, gidan Hajiyarmu ya nufa, ya samu Alhaji Sanusi wan mahaifin shi, amma 'ya'ya maza suke. Alhajinmu yana jin maganar Alhaji Sunusi sosai, domin yanzu kusan shi kaɗai ne ya rage mishi a maza, cikin dangi. Alhaji Sadiq ya zauna suka gaisa ya juya ya gaida Hajiyarmu. Alhaji Sunusi ya ce, "Wannan zuwan naka ne fa Abubakar." Uncle ya dube shi tare da gyara zama sannan ya ce, "To ina jin ka Baba." Alhaji Sunusi ya yi gyaran murya sannan ya ce, "Maganar Hadiza ce ta kawo ni." Uncle ya dube shi, "Wace Hadiza fa?" Alhaji Sunusi ya ce, "Ai baka ma san ta ba, to Hadiza ta gidana. Tun lokutan baya na sani kai ma ka sani. Tsayawa ta yi tsayin daka kan cewa kai take so. Amma a lokacin kowa ya ƙi, saboda kai ba a san ra'ayinka ba. To sakamakon haka har izuwa yanzu ta ƙi kowa ta ce ita dai sai kai. Ga shi an tashi bikin ƙannenta su Husaina shi ne muka yanke shawarar aura maka ita kawai." Uncle ya dubi gefen da Hajiyarmu take zaune, tana ta nazarin littafin ƙawa'idi. Ya sani tana jin su, sai dai ba za ta taɓa magana ba. Sannan duk ƙwaƙƙwafinka ba za ka iya gane me take fuskanta ba, ma'ana zancen ya yi mata daɗi ko akasin haka. Sannan ya dawo da dubansa ga Alhaji Sunusi wanda ya san yanzun nan za su hau sama su faɗo, in dai ya ba shi amsar da ke bakinsa. Ya ce, "Alhaji, ai ko lokutan baya na san an ƙi in auri Hadiza ne saboda matsalar da ke tare da ni ta mutuwar matana. Yanzu kuma an yarda ne saboda an ga na yi aure matar ba ta mutu ba. Don haka ni dai a ba wa Hadiza haƙuri ta nemi mijinta kawai." Alhaji Sunusi ya ce, "In ji wa ya ce maka don wannan matsalar ne? Mu dai burinmu mu ga 'ya'yanka." Alhaji Sadiq ya ce, "Gaskiya ba ni da ra'ayin mace fiye da biyu, ku yi haƙuri." Ran Alhaji Sunusi ya soma ɓaci, don haka cikin fusata ya ce, "Abubakar, ba wai na zo neman izininka ba ne, umarni na zo baka, domin ko mahaifinka ne na bashi umarni ba ya tsallakewa. In ma mahaifiyarka ce za ta zuga ka to ku sani daga kai har ita aure babu fashi." Uncle ya ce, "Allah ya huci zuciyarka, ba ruwan Hajiyarmu cikin wannan zancen." Hajiya da ke jin su ta rufe littafin hannunta sannan ta dubi wan mijin nata ta ce, "Yaya, Allah ya sa alkhairi kuma ya sa muna da rai za a yi." Jin haka ya sa gaban Alhaji Sadiq ya faɗi. Ya sani zancen ya tabbata tunda Hajiyarmu ta amince. Alhaji Sunusi ya miƙe yana cewa, "Duk yadda muka yi za ku ji gurin Alhajin gidan nan." Ya tafi. Shiru Alhaji Sadiq ya yi yana kallon ƙasa. Shi da yake tunanin lokaci ya kusa da zai daidaita tsakanin shi da Aisha don yin zaman aure cikakke, sannan sai kuma a kawo mishi batun wani auren. Shi fa ya sani ya so ya auri Hadiza a lokacin yana cikin tsananin son haihuwa, amma yanzu sam babu Hadiza a ran shi. Duk da ko can da ɗin ma ba ita ce ta ƙi shi ba, dangin mahaifin shi ne suka ƙi, musamman Hajiya Lanti da Alhaji Sunusi mahaifanta. Yanzu kuwa ya sani ganin daɗewar Aisha a gidan shi ne ya sa su amincewa. Hajiyarmu ta katse shi da cewa, "Ka ci gaba da addu'a za mu taya ka. Ka zama mai biyayya sannan ka shiga shirin bikin." To kurum ita ce kalmar da ta fito bakin shi. Ya miƙe tare da cewa, "Ni zan ƙarasa gida." Duk 'yan kwanakin yana cikin damuwa. Aisha tana school, Hajiya Jummai kuwa damuwarta ta sha ƙarfin tashi, don haka ita bata ma kula da me yake ciki ba. Ganin haka ya sa ya shiga har cikin ɗakinta tana ta waya ne da Hajiya Kari kan cinikin wani gidanta wanda shi ne kurum ya rage mata. Saboda tsabar bata cikin natsuwa sam bata ma san ya shigo ba. Sai da suka gama sannan ta gan shi ta ɗan razana don ta san ya ji me suke zantawa. Ya zauna kusa da ita ya maida hankalin shi kanta cikin sanyin murya ya ce, "Jummai, wai menene matsalarki? Me ke damun ƙwaƙwalwarki?"
Ta dube shi da idanuwanta da suka yi jajir, duk kwanakin nan haka yake ganin su. Ta ce, ba komai, me ka gani? Ya ce, haba Jummai, duk wanda ke gidan nan ya san kina cikin matsala. Ta ce, ni dai ba na cikin wata matsala. Ya ce, to shi kenan, yanzu menene dalilinki na sai da gida? Ta ce, matsala gare ni, kuma na san in na ce ka bani ba bani za ka yi ba, don haka gara na sai da kadarata. Ya ce, wacce irin matsala ce? Ta yi shiru tana son ta tuno me za ta ce. Ya sake tambayar ta. Ta ce, zan je ne dama wai wani likita zan gani a Indiya saboda matsalar haihuwata. Don na ga wata mai irin matsalata kuma ta haihu. Na gane in na ce zan tambaye ka ba yarda za ka yi ba, cewa za ka yi ina ne ba mu je ba, an ce ba zan haihu ba. Ya dube ta cike da zargi. Sannan ya ce, ki bari zan shirya mu je tare. Ta ɗan zaro idanu, ni dai ka bar shi kawai in je ni kaɗai tunda ka ga kai baka da wata matsala. Ya miƙe yana cewa, Jummai, waɗannan sababbin halayen da kika ɗauka sam ba zan ɗauke su ba. Tun da kika bar gidan nan har kwana 2 baki gidan danginki baki gidan nawa. Zuciyata ta soma zargin kin canza layi. Sakamakon yawo da ƙawayen banza, to ba za ki je ba. Kuma kada in ji kin sai da wannan gidan. Ta ce, ai ba gidanka ba ne. Ya ce, to shi kenan, amma ki sani halayenki sun gundure ni. Ba ki zaman gida, ke ba ma'aikaciyar gwamnati ba. Kullum sai shegen yawo. Ni kaina yaushe rabon da ki shigo ɗakina. Ko da kin zo ba ki iya tsinana min komai, sai dai ki mun jigum kina tunani. Don haka ni ba ƙarfe ba ne, ina da buƙatar kulawa. Aisha tana makaranta, ke kuma ba ki da lokacina. Ta dube shi a hasale. To ka ɗauki mataki mana, ya fita yana faɗin shi kenan. Gidan su Hadiza ya nufa yau saboda yana son bin umarni. Sannan Hajiya Jummai ta ba shi haushi. Daga waje ya tsaya ya aika kiranta, Hajiya Lanti ta ce maza a buɗe mishi ƙofar falo ya shiga. Hadiza kuwa murna tamkar me don tana bala'in son shi. Ba wata hira suka yi ba, bayan gaisuwa ya ce mata shi fa ya zo ba ta haƙuri ne, da za ta daure ta nemi miji. Nan ta soma kuka tare da roƙon shi, ya ce mata shi kenan. Sai dai fa ta san yana da mata har biyu, kuma suna zaman lafiya, don haka kada ta yi ƙoƙarin rusa mishi tsarin gida. Ta ce in Allah ya so ba wannan. Nan dai suka yi sallama ya tafi. Tun daga ranar bai sake zuwa ba, sai dai yakan kira ta a waya. Kafin wani lokaci labari ya watsu cikin dangi. Nafisa ba ta so ba, don gaskiya tana ganin za a ƙwari Aisha ne, tunda duk cikinsu ita ce ƙaramar yarinya. Haka ma su Anty Fatima suke cewa. Shi ko da ya tuno cewa bai sanar da iyalin shi ba duk sai ya damu, musamman Hajiya Jummai yadda ta ɗaga hankalinta lokacin auren shi da Aisha. Amma don Aisha ya san ba za ta damu ba, tunda ita yarinya ce, sannan baya tunanin ta ma san menene ma auren. Don haka bai damu ba. Sai dai yana tunanin ya zai tunkari iyayenta da batun auren shi. Ko mai friend zai kawo a ranshi in ya ji batun auren? Kullum yakan yi wa kanshi wannan tambayar. Hajiya Kari ce ta jiyo zancen auren a gari. Jin wannan labarin daga gidan mitin ɗinsu na gungun mata, ai ko gidanta ba ta je ba. Gurin Hajiya Jummai ta nufo. Ta same ta zaune tana aikin gyaran ƙumbunanta. Hajiya Kari ta ce, ke Aminiya, dama wata ta taso shi ne baki sanar da ni ba. Hajiya Jummai ta ce, zo zauna, dama ina neman ki. Kari ta ce, ki ce muna kukan targaɗe sai kuma ga karaya ta samu. Hajiya Jummai ba tare da damuwa ba, a zatonta fa zancen hana zuwa Indiya ne. Sai ta ce, ai kan batun nake neman ki. Wai ni zan yi mishi dabara sai kuma na rubta. Ya hana tafiya, yanzu yaya kike ganin za mu yi? Hajiya Kari ta ce, ke da Allah can, ba wannan zancen nake miki ba. Ina miki zancen auren shi. Ashe aure zai ƙara. Hajiya Jummai ta yi mutuwar tsohuwa a zaune. Kusan minti 5 Hajiya Kari ta girgiza ta sannan ta ce, Aminiyata, me kike tunani ne haka? Hajiya Jummai ta ma rasa ta cewa. Zufa ce kurum take keto mata, duk kuwa da AC da ke ɗakin. Can ta ce, ko dai baki ji daidai ba Karima? Hajiya Kari ta ce, ki dai bincika. Ta suri jakarta tare da cewa sai na ji wayarki, don jin gaskiyar lamarin. Ta fita ta bar aminiyarta a cikin hawan jini. Inda Hajiya Karima ta bar Hajiya Jummai tana nan a gurin har ƙarfe 9 na dare. Ta rasa wani irin tunani ma za ta yi. Wayar ta ce ta shiga ruri, ashe mai gidan ne. Cikin ƙarfin hali ta miƙe ta same shi da laptop yana harkokin shi. Ta shigo ta zauna. Jikinta ba lakka, ya dube ta. Jummai, ba ki jin daɗi ne?
Ta ce, shi ne dalilin kirana, don ka san ko ina jin daɗi ko ba na ji. Ya ce, a'a. Ta ce, to yi maganarka. Ya ce, to dama kan batun aure ne da aka bani. Cikin cijewa ya yi maganar, ya ci gaba. Su Baba Alhaji Sunusi ne suka bani mata. Zaraf ta miƙe, kana nufin Hadiza? Ya ce ita. Ta yi wani guntun murmushi sannan ta ce, Allah ya ba da sa'a. Ta fita, ya bi ta da kallo. Ya san gatse ta yi da ta ce Allah ya ba da sa'a. Ya lumshe idanu. Ya gama da nan sauran Aisha. Duk da baya jin ta, ya san ita ba za ta ce komai ba. Ranar ko rintsawa Hajiya Jummai ba ta yi ba. Ta ba rasa me za ta yi ta ji sanyi. Ta san Hajiya Lanti kamar yunwar cikinta. Duk cikin dangin mai gidan nata ɓarayin mahaifin shi ba mafaɗaciya irin ta. In ma asirin ne take taƙama da shi ta san za su goga. Don haka dolenta ta natsu kada ta yi saurin nuna za ta ɗauki wani mataki kan Hadiza. Ta sani su Hajiya Lanti lashe moni ce. Ta jima tana son ‘yarta Hajiya Hadiza ta auri Alhaji Sadiq don dukiyar shi. Wannan lokacin ba ta damu da cewa ‘yar ta mutu ko ta yi rai ba, in har za su samu kuɗi. Hajiya Lanti gogaggiya ce ta samu duniya. Ita ce mace mai faɗa a ji a cikin matan Alhaji Sunusi. Kusan ita ce ke juya gidan son ranta. Ta taɓa jin labarin ta gurin Boka na kan Dutse, lokacin da ta je da buƙatar mallakar mijinta a hannu. Boka na kan Dutse ya shaida mata cewa wata Hajiya Lanti ita ce mace mai tsananin sa'a, wacce ta samu mallaka ta ƙarshe a wurin aljanunmu. Tun daga kanta har zuwa yau ba mu kuma ba da irin wannan mallakar ba. Ba ta samu matsala a gurin gano ko wace ce Hajiya Lantin ba, sai dai ta gano dangin mijinta ce. Don haka ta haƙura, da ta so su haɗa ƙawance da ita. Da irin waɗannan tunane-tunanen ne gari ya waye mata. Ita ko Aisha ba ta san me ake ciki ba. Suna ta fama da jarabawar da ke fuskanto su lokacin bikin Uncle bai fi sati 2 ba. Da yake Uncle bai ɗauki bikin da wani muhimmanci ba, ya yi zuwa gurin Aisha ya kai nawa, amma bai ce mata komai ba game da bikin nashi. Hasali ma shi mantawa yake yi da batun wani auren shi, bai ma san dalili ba. In dai yana tare da Aisha yakan manta duk wasu lamura nashi. Ballantana ma yanzu da ta mallaki abin kallo, yana son ganin ta cikin kayan makaranta ko na zaman cikin makaranta. Har dai a ce ba ta saka hijabi ba, ƙirjinta yana mishi kyawun kallo. Sirantaka ce kurum yake ganin matsala, sai dai yana son yadda take da tsawo, don tsayin tana sa shi jin alfaharin kasancewarta matar shi. Yana son taɓa jikinta, sai dai yadda take ba shi girma na saka shi ya ji nauyinta. Wani daɗi yake ji duk lokacin da ya riƙi tafin hannunta. Ta tsaya mishi cikin zuciya kuma bai rufe mata ba. Yana yawan shaida mata yadda yake jin ta cikin zuciyar shi, wanda ita kuma haka yana saka ta jin daɗi, har ma ta yi kewar shi in yayi kwanaki bai zo ba. Yau saura sati ɗaya bikin shi. Ya yi dai ta maza ya kira Abbanta a waya ya shaida mishi cewa an ba shi mata. Wan mahaifin shi ya ci gaba da cewa, "Friend, wallahi ba da son raina zan yi auren nan ba. Zan yi ne kawai don ba ni da yanda zan yi. Maganar ta biyo ta gurin Hajiyarmu da Alhajinmu ne." Abba ya ce, "Haba friend, ai ko kai ne ka gani ka ce kana so koyi kai da sunna. Ina fata dai Aisha ba ta ɗaga hankalinta ba. Don ka san mata ba su da hankali, yanzu sai ta ga cewa ita ba a yi mata daidai ba. Bayan Allah ne da kanshi ya umarce mu." Uncle ya ce, "Ai ita wannan baiwar Allah ce. Wallahi friend, tun da yarinyar nan ta zo gidana ko sau ɗaya ban taɓa ganin fushinta ba. Kullum cikin fara'a take." Abba ya ce, "Alhamdulillahi, sai in mun zo insha Allah zan zo ɗaurin aure." Uncle ya ce, "To shi kenan, sai ka zo kenan." Washegari Lahadi, Uncle gurin Baby ya nufa. Suna zaune suna fuskantar juna. Ta rasa dalili. In tana kusa da Uncle sai ta samu kanta cikin wani yanayi da ba za ta iya cewa wani iri ba ne. Ya dube ta da murmushi. "Baby, kullum ƙara kyau da girma kike yi." Ta ce, "Ko dai tsawo?" Ya ce, "Kin san cewa tsawonki yana ɗaya daga cikin abin da ya sa nake son ki?" Ta rufe fuska da dogayen tafukan hannayenta sannan ta ce, "Wai da gaske kana so na?" Ya ce, "Sosai ma. Kada ki ga yadda na ƙosa ku yi hutu wannan karon. Domin na san yanzu kin san abin da ake yi a samu ciki ko?" Cikin cinya ta saka kanta, sannan ta ce, "Ni ban sani ba fa." Ya ce, "To ai koya miki zan yi, kina so?" Ta girgiza kai alamun a'a. Ya ce, "Amma da ai kin ce in nuna miki kenan kin bincika kamar yadda na ce." Kafin ta yi magana, wayar shi ta soma ruri.
Yana cirowa ya ga Hadiza ce. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi.